To jiya muna bayani ne akan takardar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a bayar domin ya rubuta wani saƙo wanda duk muka yi riko da shi wannan saƙon to ba mu ɓacewa har abada ko? Sai Umar ya yi ishtihadi cewa manzon Allah yana jarabta mu ne ya gani shin muna ganin akwai wani saƙo da zai iya zo muna yanzu wanda ya kai darajar littafin Allah. Mutane na ta yaya ana ta rikici gurin, sai ce ai muna da littafin Allah, wala na kitabullahi ko hasbuna, muna da littafin Allah ya isan muna, shikenan duk muka riƙi ƙur'ani ko ba mu ɓacewa. Ko akwai wanda zai ɓace bayan ya riƙi ƙur'ani? To muna da littafin Allah ba mu ɓacewa. Kuma Umar ya faɗi gaskiya ko? Sannan Umar ya ce kuma ku daina wannan yayar da kuke yi gaban manzon Allah. Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam galaba hulwaj'u, rashin lafiya, zazzaɓi yarin jaye manzon Allah yana cikin yanayi da bai son irin wannan yayar taku. Manzon Allah na jin ma haka sai ya ce ku watsi, ba abin da ke yiwuwa ba ne gari ku gaban annabin Allah ku wayi gari kuna yawaita ɗumi kuna ɗaga sautukanku. Annabi ya ce ku watsi. To kun san dai in saƙo ne na Allah annabi na ɓoye shi? In kuma ka ce annabi ya bar duniya bai bayyana wannan saƙon ba, to ko ka zargi annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa lallai ya zalunci manzanci, ya ha'inci manzanci, ko bai iyar da manzancin shi ba. In ka ce akwai kalma ɗaya da Allah ya ce annabi faɗa ma al'umma annabi bai faɗe ta ba, to ko ka ce annabi bai iyar da manzanci ba. To ko mina ne ko annabi ya faɗe shi ko? To za mu dawo mu ji in tabbas ya faɗe shi. Sannan waɗancan mutanen baƙin musulunci da suke ganin cewa kamar dai annabi yana cikin yanayi ne na rashin lafiya, su kuma kun ji irin bayanan da muka yi a kansu ko? Mun ce baƙi ne na musulunci, ba a riƙonsu da wani al'amari wanda yake ba su sani ba, saboda shi baƙo ga abu ko yaushe yana iya yayi wauta saboda rashin sani. Ita kuma al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya riga ya gafarta mata tun ba ta aikata ba abin da ta aikata cikin al'amari na me, cikin al'amari na rashin sani. Ina fatar an fahimci wannan. Bisa ga wannan yake tabbatuwa gare mu, ashe ba a kama waɗannan sahabban baƙin musulunci da waɗannan maganganun da suka faɗi. To wasu sukan ɗauki hadisan sai su yi musu mummunar fassara. Muka ce mu ba irin ku ba ne, mu muna bisa ga fahimta ta Ali bin Abi Talib. Hadisi ne tabbatacce, yana cikin Sunanu Ibn Majah hadisi na 20, yana cikin Sunanu Darimi hadisi na 592. Haka ma Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, ya zo da shi a littafin Al-Musnad hadisi na 935 daga Ali bin Abi Talib. Sannan hadisin ya zo hadisi ne sahihi na Ali, sai dai kuma ya zo munqati daga Abdullahi bin Mas'ud hadisi na 19 a cikin Sunan Ibn Majah, hadisi na 591 a cikin Sunan Darimi, hadisi na 3645 a cikin Al-Musnad na Imamu Ahmad daga Abu Abdurrahman As-Sulami, shi kuma daga Ali bin Abi Talib. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Ali ya ce, idza haddastukum an Rasulillahi sallallahu alaihi ku hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to fa zannu bihi allazi huwa ahnahu wa ahdahu wa adqahu. To kada ku ɗauki mummunar fassara ga wannan hadisin. A'a, ku ɗauki kyakkyawar fassara wadda ita ce mafi dacewa, mafi taƙawa, mafi ba da ma'ana mai kyau. An gane? Irin wannan fassara ita za ku ɗaukan ma hadisi annabi.
Cewa Umar ya yi laifi a nan ba ita ce fassara mafi dacewa ba, ko ba ita ce mafi takawa ba. Cewa Umar ya ce ma annabi ba a yi, ko Umar ya ce ma annabi kaza, ko an menene, duka waɗannan fassarorin ba fassarori ne masu kyau ba. Fassara mai kyau ita ce abin da muka ambata. Umar ya yi ijtihadi, kuma ijtihadin daidai yake. Ina fata an fahimta. Sa'annan sahabban da suka zo bakin musulunci, su ba za a kama su da laifin zancen da suka ambata ba, saboda su baƙi ne a musulunci, ba su da fahimtar yadda shari'a take ba. Ina fatar an fahimci wannan. To sukan kawo zancen Abdullahi bin Abbas, inda Abdullahi ɗan Abbas ke fasa kuka yana cewa musiba dukkanin musiba shine abin da ya shiga tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rubuta takardar. Tunda manzon Allah yana kwance kamar yadda muka yi bayani ko? Manzon Allah yana kwance bisa gadon shi, bisa shimfiɗa shi ta rashin lafiya, rashin lafiyar da bai warke daga gare ta ba har yayi wafati. Sahabbai an cika, ya ce ku zo min da takarda, ku bani takarda in rubuta muku wani saƙo wanda ba ku ɓacewa matsa kuka riko da shi. Sai aka yi saɓani a gurin, wasu na ganin a ba manzon Allah takarda, wasu na ganin cewa a'a, ba sai an ba da takardan ba. Haka aka ci gaba da wannan saɓanin da wannan jayayyar. Ina fata an fahimta. To sai su ce ai Abdullahi ɗan Abbas bayan wucewar wannan lokacin kullum kuka yake yi duk ya tuna, yana faɗin innar raziyata kullum raziya, lalle musiba dukkanin musiba, ma hala baina rasulillahi wa baina an yaktuba lahum zalikal kitab, shine abin da ya shiga tsakanin manzon Allah da ya rubuta wannan takardan, wannan littafin, likhtilafihim wa laghatihim, saboda sabanin su da yayin da suka zo suna ta yi gaban manzon Allah. Ashe Abdullahi dan Abbas ya faɗi dalili ko sabanin da kuma kuwace-kuwacen da suke yi. Shi Abdullahi na ganin cewa akwai wata takarda wadda in an rubuta ta ba a bacewa, wadda ta wuce Alƙur'ani, ta fi littafin Allah daraja. Shi Abdullahi na gani haka? A'a, ba haka Abdullahi ke gani ba. Fassarar hadisin ne baka yi daidai ba. Fassara ta daidai shine Abdullahi ya san cewa za a rubuta khalifancin Abubakar ne, kada a yi saɓani. To sai zan ba a rubuta takardan ba a wannan lokacin har aka watsi, don haka ya sa al'umma za ta yi saɓani. Wannan saɓanin shi ya haifar da Shi'a, shi ya haifar da Khawarij, shi ya haifar da Murji'a, shi ya haifar da miyagun aƙidodi. To ba don rashin rubuta wannan takardar ba duk da ba a samu waɗannan saɓanin ba ko? Don haka musibar da Abdullahi ɗan Abbas ke yi makuka kenan. Da an bari an rubuta duka, da ma saɓanin da wasu mutane za su yi da ba a yi ba, da jinnan da za a zubar game da su Musailama duk ba za a zubar ba, da jinnan da za a zubar game da waɗanda suka yi ridda lokacin Sayyidina Abubakar suka ce ba za su ba da zakka ba, da duk ba a zubar da waɗannan jinnan ba, da al'umma ta huta, da yau an waye gari babu ƙungiyoyin da ake da su. To amma rashin rubuta wannan takardan ya sa an manzon Allah na barin duniya saɓani ya fara, wa zai zama khalifa? An gane? Sannan su masu riko da wannan hadisin suna faɗin ai khalifanci ne na Ali shine ba a rubuta ba, ai ana nufin Ali zai khalifanci. To ko ba sun ce yau magadir annabi ya ba Ali khalifanci ba? In har yau magadir annabi ya ba Ali khalifanci, ya ɗaga hannun shi ya ce man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu, Allahumma wali wa man walahu wa adi man adahu. In dai a lokacin khalifanci ne annabi ke nufi wannan gurin, khalifanci ne, to ko menene buƙatar sai an sake rubutawa? Ai da duniya tun lokacin ta shaida ko? Kun ga tun kada walwala cikin maganarsu. To ba haka magana take ba, khalifancin Abubakar ne. Bayan watsewa daga wannan taron, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an ya kira Ummul mu'minina Aisha, ya ce ya ke Aisha, A je a kira wa ɗan uwanki Abdurrahman, zan rubuta wata takarda. Hadisi ne daga Imamu Zuhuri, shi kuma ya karɓo daga Urwa bin Zubair, shi kuma ya karɓo daga Ummul Mu'minina Aisha. Ita kuma Ummul Mu'minina Aisha ta ce, ƙala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi maradihi, manzon Allah ya ce mini cikin rashin lafiyar shi wanda ya wafati a cikinta, ya ce idili abaki wa akhaki, ya ce kirawo min babanki Abubakar da akhaki ɗan uwanki Abdurrahman, hatta aktuba kitaban. Kun ga wannan takardar dai annabi bai fasa ba ko? Yace har sai na rubuta wannan takardar dai, fa inni akhafa an yatamanna mutaman, ya ce ina tsoron wani mutamannin mai guri, wani mai kwaɗayi yayi kwaɗayi, wa yaqulu qa'ilun, wani mai faɗa ya faɗa ya ce ai wane ya cancanci khalifanci, wane ya cancanta, ko kuma ni yayi kwaɗayi ya ce ni ina da kwaɗayin khalifanci, ni na kamata a ba khalifanci bayan wucewar manzon Allah. Ya ce to manzon Allah ya ce ina gudu haka a ɗauko min takarda in rubuta ta zama shaida ko bayan wucewa ta cewa Abubakar shine khalifa na. Aisha ta kimtsa ta sa hijabi ta tashi, sai ce dawo zauna, wa ya aballahu wal mu'minun illa Ababakarin. Yace ma sako ya zo mini, Allah ba zai bari a naɗa kowa ba sai Abubakar, kuma mu'minai ba za su yi shiru a naɗa kowa ba sai Abubakar. Yace to Allah ya hutashe mu ba sai an rubuta takarda ba, dawo zamanki. Ka duba Sahihu Muslim, wanda shine littafi na biyu ga inganci a cikin musulunci, hadisi na 2387, da sauran littattafai kamar su da La'ilun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a na Imamul Baihaqi. Gashi nan duka wannan bayani yana ciki. Bayani ne mai tsawo, da na so in sa shi cikin wannan karatun namu ko in gutsuru, sai zaman to gashi ina dan jin jikin. Na zauna jiya dare har gari ya waye, tun cikin dare har gari ya waye dai ina dan fama da jikin, ban iya bincike, ban iya ma rubutun, ban iya fitowa da abubuwan har zuwa lokacin da muka zo nan. Dan shi ne bai yi wannan ba. Sannan kuma ina tunanin in yi amfani da wannan damar in yi wani wasu kasusuwa, jeren giyar kasusuwa masu suna Wafatul Habib, rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun wata biyu gabanin Annabi ya bar duniya, abubuwan da suka faru har ya bar duniya, domin a saita kwakwalen mutane su ga cewa ƙarshen rayuwar Annabi shin wace alƙibla ce yake so al'ummar musulmi su mayan hankali. Domin akwai bayanai da ya yi, bayanai na tato su lokacin guda 12 waɗanda ya yi, waɗanda in al'umma ta mayar da hankali kan waɗannan bayanan za su ga inda Annabi ya tsaya kuma inda yake so a ɗora a ci gaba. So tabbas su Abubakar As-Siddiq sun ci gaba, su Umar Al-Faruk da makamantansu. To mu ma a wannan zamani ina ya kamata mu ci gaba? Waɗannan bayanan za su nuna muna, kuma za su nuna muna yadda Annabi ya yi wafati, ta yadda da mun samu yin wannan karatun yau, to da ina da tabbacin duk mai ɗigon imani a cikin zuciyar shi sai idanuwan shi sun zubar da hawaye. Yadda Annabi ya yi jinya har ya bar duniya, irin abubuwan da suka faru ɗai bayan ɗai, daki bayan daki daki. Yau rana kaza ga yadda Annabi ya yi, aka waye gari ya yi kaza, aka waye gari ya yi kaza, aka waye gari har zuwa lokacin da ya yi wafati. Ranar da mala'ika Jibril ya ɗauki ran shi, lalle za ka tabbatar wallahi dukkanin idanu sai sun zubar da hawaye, ma dama akwai koda ƙwayan gero na imani a cikin waɗannan zukatan. To wannan takardar da Annabi ya ce zai rubuta khalifancin Abubakar ne. Muna da hadisai ire-iren waɗannan.
Muna da hanyoyi ko nawa hadisan suka zo, ko kuma in ce littattafai waɗanda suka ambaci waɗannan hadisan na cewa ya ce a kirawo Abubakar, a kirawo Abdurrahman ɗan Abubakar, zai rubuta ta shaida, zai rubuta ta takarda domin kada wani ya zo ya yi kwaɗayin shugabancin Abubakar, ko kuma wani ya zo ya yi wani zance game da shugabancin Abubakar. Amma daga baya sai ce dawo zaman ki ma, Allah ya isan muna ga wannan matsalan. Ya ce shi ba zai yarda wani ya yi khalifanci bayan manzon Allah ba in ba Abubakar ba. Haka ma muminai ba za su zara ido a ɗauki shugabancin al'ummar musulmi a danƙa ma wani ba in ba Abubakar ba. Kuma kamar yadda hadisi ya faru haka ta faru ko? Bayan wucewa annabi, Abubakar aka ba khalifanci, shine khalifan manzon Allah kuma shine khalifa na farko. Ina fatar an fahimci wannan. Sa'an nan manzon Allah ya ci gaba da zama yana nuna ma mutane wane ne shugabansu. Da baki wannan lokacin duk abin da ya taso manzon Allah Abubakar yake lalabe, saboda shi dai ya san da cewa zai wuce. Ya yi busharori har ya yi ma Fadima bad'atun nabawiyya sayyidatu nisa'i ahlil janna, ya yi mata bayani cikin kunninta ko ya sirranta mata wani sirri cewa shi fa kwanakin shi sun ƙare a duniya. Sannan akwai sahaban da annabi yake faɗa macewa shi fa kwanakin shi sun ƙare, lokacin tafiyar shi ta yi. Sannan an saukar da idza jaa nasrullahi wal fathu, sura mai nuna cewa ƙarshen rayuwar annabi ya zo ko? Kai ga dai alamomi nan daban-daban da annabi ya nuna na cewa ƙarshen rayuwar shi ya zo. Don haka ma manzon Allah ya naɗa Abubakar ya ce ci gaba da ba mutane sallah. Hadisi ya zo, duk da yake hadisin da'ifi ne, cewa annabi na raye Abubakar ya limanci mutane sau 17. Yana cikin rashin lafiya ya limanci mutane sau 17. Ina fatar an fahimci wannan. To bai inganta ba hadisin, abin sani kawai ya dai limanci mutane limanci mai yawa. Sallar ƙarshe da annabi ya yi da mutane ta jam'i, ya fito ya limanci mutane, sallar juma'a ce, abin nan sallar magariba ce, afwan, sallar magariba ce, ya kuma ja suratul mursalat, shine jam'i na ƙarshe da suratul mursalat. Shikenan annabi ya koma cikin gida, bai koma limanci ba sai ran da ya fito tun da safe ya ga Abubakar na limanci, ya ji daɗi, ya shiga shi ma ya jona Abubakar ya limance shi. To annabi ya limantar da Abubakar al'ummar musulmi baki ɗaya a cikin masallacin Annabi, kuma annabi na raye yana ganin cewa zai bar duniya. Da annabi na nufin Ali ya shugabanci al'umma tun nan da ya ƙara gwadi ko? To amma da yake Abubakar yake nufi sai ya shugabantar da shi. Wanda sahabbai suka ce duk wanda muka yarda da shi ga al'amarin lahiranmu ya shugabance mu ga lahiranmu, me yasa ba za mu yarda da shi ya shugabance mu ga duniyarmu ba? Wacce ce mafificiya? Walal akhiratu khairun wa abqa ko wal akhiratu khairun laka min al ula. Kun ga lahira tafi. To sallah al'amarin lahira ne. To duk wanda kuka jibintar ga sallar ku ya cancanci ku jibintar da shi ga al'amarin ku na duniya. Manzo Allah ya shigo ya yi sallah bayan Abubakar. Abubakar ya limanci har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah ya kuma zamne ma manzon Allah ke sallar. Ran Litinin ɗin da manzon Allah ya yi wa fati, Abubakar na limantar mutane, manzon Allah na kwance bisa gadon shi. Ƙofar ɗakin manzon Allah tana buɗe ga alƙiblar masallaci. Sai ƙofa ta buɗe, labule ya buɗe, labule na buɗewa, dukkan wanda ya kai masallacin ya hango manzon Allah kwance bisa gado. Sai fuskar manzon Allah ta kama ƙyalƙyali, yanzu za mu ce maka kamar zinari.
Haka take ta kyalkyali tana wal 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 wal, duk wanda yake masallacin ba wanda bai gani ba. Sahabbai suka ce muka cika da farin ciki, sa'an nan har muka fitinu ga manzon Allah fa ya samu sauƙi. Muka fitinu, muka kusa mu yanke sallar mu saboda kallon manzon Allah da haibar manzon Allah da kyawun manzon Allah da kyalkyalin fuskar manzon Allah da murmushin manzon Allah. Saboda su muka fitinu har muka manci ma da sallah muke yi. Manzon Allah ya murmushi, ya ga ga al'ummar musulmi tsatsaye suna sallah, ga shugabansu Abubakar As-Siddiq al-Akbar yana limanta su. Manzon Allah ya ji daɗi, ya yi murmushi, sai labule ya rufe. Labule na rufewa, sahabbai suka ce wannan shine ganin ƙarshe da kowa ya ma manzon Allah a rayu. Ai zuwa 'yan awoyi kalilan sai ga saƙo ya same su cewa manzon Allah ya bar duniya. Aka zo aka yi ta abin da aka yi, wasu su ce manzon Allah ya suma ne. Al-Mughira bin Shu'ba ya duba haka, ya leƙa haka, ya ce wallahi ni dai abin da nake gani manzon Allah ya bar duniya. Wanda ko wajen rufe manzon Allah shi Al-Mughira dubara yayi, da aka sa manzon Allah a kabari shine na farko na ƙarshe wanda ya ga likafanin manzon Allah, ya ƙi rufe daidai inda yake, sai da kowa ya rufe ko ina ya leƙa haka ya ga manzon Allah sannan sai ya rufe. Shine ƙarshen wanda ya ga manzon Allah a doron ƙasa. Don haka ko da aka kai ajima manzon Allah ya bar duniya, sahabbai aka shiga da baƙin ciki da tashin hankali da kuka. Wasu daga cikin sahabban suka ce wallahi sai da suka turbuɗe manzon Allah, duk wanda ya waiwayo duniyar ma ita ma baƙin ciki take yi, rana baƙin ciki take yi, wanda duk ya duba duniya ta yi duhu bai iya ganin tafin hannun shi. Yini ne baƙi ƙirin wanda babu wani yini wanda aka ɗauki wata musiba wadda ta kai wannan yinin. Sahabbai ma musamman sun shiga saɓani, ya za a yi ma manzon Allah wanka, za a yi ma manzon Allah a tuɓe tufafin shi yadda aka yi ma sauran mutane, ko ƙaƙa za a yi? Ana zazzaune ana shawara, sai Allah ya aiko musu bacci gaba ɗaya. Can sai suka ji kamar wani sauti ya fito wanda ba su san daga inda sautin ke fitowa ba. An ce kada ku tuɓe tufafin manzon Allah, ku yi mishi wanka cikin tufafin da yake sanye da su. Haka ko aka yi ma manzon Allah wanka ba a cire tufafin shi ba. Aka gama ma manzon Allah wanka, garin Madina ya cika da baƙin ciki, garin Madina ya cika da ɓacin rai. Mutuwa ce wadda ba a taɓa irin ta a duniya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa muna, ta'aziyya ce tamu ta duniya gaba ɗaya, wanda duk akan ma jarabta da wata masiba ya tuna masiba ta rashin manzon Allah. Wanda ya rasa manzon Allah ya ci gaba da rayuwa, mai zai rasa har ya ce zai je ya rataye kanshi ko kamar yadda ƙasashen Turai suke yi, ko kuma ya je ya kashe kanshi, ko ya zo ya halaka kanshi, me zai sa ya aikata haka? A wannan lokaci ta Fatima dama ta san dai kwanakin na manzon Allah sun kawo ƙarshe, tun bai bar duniya ba sai da ta yi kukan ko tun a gaban shi. Don haka kuka take, ya abatahu, ya babana, man jannatul firdausi ma'awahu, ya abatahu ila Jibrila nan ahu, ya abata. Haka Fatima kuka take yi. Matan annabi ma suna can cikin gida suka ce wallahi su ba su yarda annabi ya bar duniya ba. Sai da suka ji sauti ana ɗiban ƙasa ana zubawa ga ƙabarin annabi cikin ɗakin Aisha na aka turbuɗe shi. Suka ji ana ɗiba suka tabbatar, sannan suka yadda. Masu turbuɗe manzo Allah na dawowa, Fadima ta tarbe su. Ya kai Anas, kaifa tsabat lakum anfusukum, yaya zukatanku suka yi muku daɗi An tuhsu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam turab, za ku iya ɗiba ƙasa ku zuba ga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zukatanku suka yi irin wannan taurin? Kuka take ta yi. Ummul masa'ib ta cimma duniya, annabi ya bar duniya. Haka al'amarin annabi ya kasance, ko da ya bar duniya bai bar wani shugaba ba face Abubakar. Da ka an rubuta takardar, masu saɓani da ba su yi saɓani ba ko? Da haka Abdullahi ɗan Abbas shi bai da saɓani, sai dai yana kuka ne, yana zubar da hawaye, yana ganin musiba ce, domin ko rashin rubuta takardar zai sa a samu su 'yan baya, 'yan bana bakwai su zo suna saɓani game da shugabancin Abubakar. Domin shi ana yin mubaya'a ga Abubakar bai ja ba, ya yi mubaya'a ga Abubakar. An fahimci wannan? Da yarda Allah ma dai za mu yi karatu wani lokaci game da wafatin annabi tun da ya dawo daga Hajjatul Wada, wanda tun a Hajjatul Wada ya yi ta gwada alamar cewa shi kenan fa shi ba zai dawo ba, ya riga ya gama aike shi, ya shi shirya komai na barin duniya tun a lokacin. A nan lokacin da mutuwa ma za ta ɗauke shi, an ba shi zaɓi: ya Muhammad, ga mabuɗin dawwama a duniya, ya zan kai ne ƙarshen wanda zai barin duniya. Da annabi ya ɗauki wannan mabuɗin, to da har yanzu muna nan tare da annabi. Sannan kuma ga zaɓi, in an walo a baka wannan mabuɗin, walo kuma ka bar wannan wulaƙantacciyar duniya, duniya marashiya daraja, duniyar da ba ta da kima, duniyar da aka zubar da jinin annabawa da manzanni, duniyar da ma aka kai ga sai da aka karya maka hauru cikinta, jini na zuba, ya kai annabi Muhammad, har ka kasa sallah tsaye sai da ka zauna kana sallah, an jijji maka rauni. Duniyar da mai ɗaukaka za ka gan shi cikin talauci, wulaƙantacce maƙiyin Allah za ka gan shi cikin wadata. To irin wannan duniyar, in kana son kuma ka zauna ka dawoma cikinta, kai ne na ƙarshe, an baka mabuɗi. In ko kana son ka bar ta ka koma cikin tattalin da Allah ya ma, cikin sarauta da mulki da iko da bunƙasa da, to in kana son wannan ka zaɓa. Mala'ika ya zo ce Allah ya aiko ni, zaɓa ya kai annabi Muhammad. Annabi ya dibi duniya, ya dubi wancan, ya ce Allahumma firrafiqil a'la, Allahumma firrafiqil a'la, Allahumma firrafiqil a'la. Ya Allah cikin jama'a madaukakiya, ya Allah cikin jama'a madaukakiya, ya Allah cikin jama'a madaukakiya. Don haka annabi ya ɗauki mutuwar, Allah maɗaukakin sarki kuma ya ɗauki ran shi. Ana gwada mini lokaci tun ɗazu. Insha Allahu ta'ala yau nan za mu dakata da karatunmu, sai kuma gobe sai mu ɗai da sa ɗan bayanin da ya shafi mutuwar annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da ya faru bayan wucewar shi na zaɓen khalifa. Ya aka zaɓi khalifan? Saboda da an rubuta takardar babu buƙatar zaɓe ko? To amma dai tunda dai Allah ya riga ya rubuta ya ce shi ya lamunce mu annabi Abubakar ne, kuma Allah ya samu mene ba za su yadda da kowa sai Abubakar ba, manzo Allah ya ga ba buƙatar ma rubuta takardar. Ashe kun ga takardan yadda ƙarshen ta ya kasance ko? Don kada wani ɗan baya ya zo muku gobe. Kun san Najeriya kamfani ce ta dillancin aƙidu ko? Kowa ɗebo Najeriya ya yi domin zai samu masu bin shi. Ko mai halbin sama ya ce ga wani addini na halbin sama, in ya shigo Najeriya sai ya samu magoya baya. To don shi ne sai a ɗauko irin waɗannan yaye-yaye ana kawo muku. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.